Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa da abokan arziki, barkanmu da dare, barkanmu da warhaka. Ina muku fata alheri. Ƙaramin almajirin naku ne Lukman Sugar daga jihar Nasarawa State, Nigeria. To, gashi dai yau dai na taho muku ne da wani babban sirri. Eh, wannan na mallaka ne. Kama waɗansu budurwan da suke cewa ba namiji da ya isa ya yi mishi mene, ya yi mishi komai a to, gashi na taho muku da wannan, amma dan Allah in za a aikata shi, a aikata shi a ta hanyar da ya dace. To, kamar yadda ake yi, ake aiwatar da wannan sirri shine kamar haka. Ana rubuta wannan sakandamu na Allahu Muhammadu. To, in aka rubuta, na za ku ga wajen da na bubbuɗe. To, a wajen da na buɗe nan, wajen da ana sa suna kenan. Za ku ga na rubuta your name, her name, sunanka da nata. Wajen Allahu na tsakiya kuma za ka ga wajen da na rubuta your name, her name, sunanka da nata. To, zuwa ƙasa kuma za ku ga na rubuta wato sunanta kuma. Then in ku duba dai za ku ga wajen da na rubuta abu. Da Allah a kula da kyau. To, in aka gama wannan rubutu, in aka sa sunan yarinyar da nashi wannan saurayin, sai a samu wato gamji, eh, ganyen gamji da wato idon zakara, da kuma a samu allurai ko guda ɗaya haka yayi. To, wannan ganyen gamji in so samu za a iya daka shi. In aka daka shi, sai a ɗan zuba kaɗan a tsakiyar wannan hatimin. To, shi wannan wato, wannan idon zakaran nan a same shi ko guda biyu ko uku aka sa cikin wannan tsakiyan kuma. To, alluran kuma shi ma a sa shi. To, gizo-gizo, eh, gizo-gizo, gidan gizo-gizo kama wanda suke yi a cikin ɗakin mutum haka za ku ga wannan, eh, gizo-gizo dai da fata kowa ya san mene gizo-gizo. To, gidan shi nan a zazzare shi, a zazzare shi, su ma a sa su a ciki. In aka sa su a ciki, sai a samu jan zare, jan tsumma ko baki, sai, afuwa, afuwa, afuwa. Wato bakin ana abun nan ne. Za a yi wannan rubutu a cikin bakin takarda ne. In aka zane wannan sakandamin a cikin bakin takarda, to sai a zuzzuba wayannan ababe. Sai kasan wannan yarinyan kuma, eh, kasan ƙafanta, kasan ƙafanta a ɗan samu a ɗan ɗiba ko ɗan kaɗan haka yayi. To sai a zuba shi a cikin wannan shi ma wannan hatimin. To sai a naɗe, a naɗe shi, a naɗe shi da bakin zare. In aka naɗe shi da bakin zare, to in aka naɗe shi da bakin zare ko farin zare, to sai ka samu makulli. Eh, a samu makulli. In aka samu makulli sai a ɗora shi, a ɗauki wannan laya a ɗora shi a jikin makullin, sai a naɗe su gaba ɗayansu. To, duk niyyan da mutum ya yi a cikin wannan makullin shine zai faruwa. Dan Allah, dan Allah a aikata shi a hanyar da ya dace. Duk niyyan da ka yi a cikin wannan makullin shine zai abun nan. In ka gama wannan niyya sai ka kulle shi. Idan aure ne kana so ka yi da wannan yarinya, sai ka ɗauki makullin ka je ka yadda shi a cikin ruwa. Eh, idan aure ne kana so ka yi da wannan yarinya, sai ka ɗauki wannan makullin ka je ka yadda shi a cikin ruwa. A'a, Ko ka je bayan gari, ka je ka haƙa, ka je ka tona ramin ka sa wannan makullin, ya ƙare kenan. To wallahi, wallahi an kulle ta kenan, an kulle ta kuma ba mai kwance, ba mai buɗe wannan makullin sai Allah. Amma duk ranar da ka buɗe wannan makullin, to asirin ya lalace kenan. Dan Allah a saurari audio nan da kyau saboda tambaya. A saurari audio nan da kyau saboda tambaya. Eh, ina yi muku fata alheri, amma dan Allah a aikata shi a hanyar da ya dace. Wanda ya je aikata shi ya lalata yaran mutane, to kai ma ka san ce komai dai da wanta za a rama maka. Allah ya sa mu dace. Ƙaramin almajirin naku ne Lukman Shuga daga jihar Nasarawa. Dan Allah wanda na da tambaya ya yi a cikin wannan gida ko kuwa ya biyo ni ta private. Eh, ba na son kira, ba na son kira.